العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan umarni da ke cikin littafin nan mu samu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantarsa. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 75 a cikin babi na nawa? A babi na 46, a wani bugu na 47, babu ma ja'a fi tawazi'i Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ke bayani akan tawali'un manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu. Yau na ga wata? 6 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1441. Muna da akalla ƙasa da kwana 60 ko ƙasa da wata 2 zuwa ga watan Ramadana. Muna roƙon Allah, Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allah ta'ala ya nuna mana Ramadana a cikin imani. Gabanin fara karatu, ba laifi mu yi aiki da dama mu tunatar da juna a takaicen takaitawa kan annoba da ta kunno cikin duniya, wato coronavirus ko? Wanda asali daga ƙasar China ta fara, kamar yadda kowa ya sani, daga wani wuri da ake cewa Wuhan, wanda cuta ce da aka same ta asalinta daga jikin dabbobi, kamar yadda Ebola virus yake daga Republic of Congo, ita ma daga cikin dabbobi. Wannan ita ma bincike ya bayyana cewa daga cikin dabbobi aka same ta. Ala ayi halin, a matsayinmu na musulmai, dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi duniya, ko ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba, ana so mu kalle shi ne a mahanga ta shari'a. A cikin hadisi a Bukhari, hadisi na 3473, Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yayi magana akan annoba da irin waɗannan cututtuka na zamani da za su riga aukuwa daga lokaci zuwa lokaci. Wannan hadisi ya bayyana mana cewa idan suna aukuwa waɗannan ababe, Allah ta'ala yakan kawo su ne na farko wasu mutane don Allah ya ɗaukaka darajarsu. Sai Allah ya kawo wata bala'i ko annoba don ya nuna maka wasu mutane waliyansa ne. Na biyu, Allah yakan kawo wasu mutane don ya karɓe su a matsayin shahidai. Babu laifin da suka yi, sai Allah ya kawo wata fitina ko bala'i ko annoba, wannan ya zama sanadinsu, sai Allah ta'ala ya ba su matsayin shahidai. Na uku, akan samu mutanen da suka yi wa Allah taurin kai ko suka saba masa, sako yayi yawa, su kuma annobar sai ta zo ta koya musu darasi a matsayin punishment, wato azaba gare su. A cikinsu akan samu kashi biyu. Kashi na farko, duk yadda Allah ya azabtar da su ba sa gyarawa, dalilin wannan sai Allah ya kunyatar da su a duniya. Kashi na biyu, idan sun ga bala'in sai wannan ya zama wa'azi gare su, sai su gyara alaƙa tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kula ga wannan, daga ƙasar China cutar ta zo, kuma mun san akwai abubuwa da dama da suke faruwa a ƙasar Sin ga waɗanda suke masu imani, musamman halin gallazawa da abin da ya kama da haka. Ala ayi halin, abin da nake nufi, duk abin da Allah ya kawo na jaraba akwai hikima a ciki, akwai darasi a ciki. Darasin nan akwai shi ga mai imani, akwai shi ga mai ilimi, akwai shi ga mara ilimi, akwai shi ga mai bin Allah, akwai shi ga mai sabon Allah. A cikin darasin akwai ga wanda abun ya cutar da shi da wanda ma bai cutar da shi ba. Haka duk wani abun da ya zo duniya, matsayin mu na musulmai ba ma kallon sa kawai kamar ganyen bishiya muna wucewa. A'a, za mu kalla mu ga menene darasin da Allah ta'ala yake so ya karantar da mu. A cikin mu su wane ne za su samu matsayin ɗaukaka darajarsu? A cikin al'umma suwa za su yi shahada? Cikin jama'a suwa suke sabon Allah don su gyara? Cikin jama'ar su wane ne suke bin Allah don Allah ta'ala yake nuna wannan ya kawo shi don ya bayyana matsayinsu na waliyai? A cikin hadisi na Bukhari, hadisi na 3473, Annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi yana cewa su ila an ta'un, an tambaye shi akan cututtuka na annoba da ke zuwa, irin waɗannan epidemic abubuwa, diseases. Sai ke cewa huwa azabun yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha min ibadihi. Wannan a matsayin azaba ne da Allah ta'ala yake turowa a cikin bayinsa. Sai ce ma min abdin yaqa'u fi ta'un, babu wani bawa da zai samu kansa a cikin halin jarrabawa na annoba, Ebola ne, coronavirus ne, kowace irin annoba, bai takaita ga wannan kadai ba. Fayan kusu fi baladihi, sai haƙuri ya zauna inda abun ya tashi, garin su ne ko ba garin su ba, ƙasar ne ko ba ƙasar su ba, ya hatasib, yana neman lada a wurin Allah ta'ala. Fayan kusu fi baladihi sabiran, yana mai haƙuri, shine na farko, ya zauna a garinsa yana haƙuri. Na biyu, muhtasiban, iya neman lada a wurin Allah, ya alamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, kuma yayi imani duk duniya babu abin da zai faru gare shi sai abin da Allah ya rubuta. Duk duniya babu wani abin da zai faru ga kowane mutum a duniya sai dai abin da Allah ya rubuta. In duk duniya suka taru su canja abin da Allah ya kaddara, wallahi ba za su iya ba. Abin da Allah ya rubuta shi kadai ke faruwa. Annabi ya ce illa kana lahu mithlu ajri shahid. Idan wannan annobar ta zama sanadinsa, to Allah zai ba shi ladan shahidi. Ya zauna a wurin yana haƙuri, iya neman lada a wurin Allah, kuma yana da yaƙinin babu abun da zai faru sai iya abun da Allah ya kaddara. Wannan Allah ta'ala yakan ɗaukaka darajarsa ya ba shi matsayi da yake na me? Na shahidi. Baya ga wannan, annabi ya karanta da mu kuma ladubba na cututtuka ɗan, kamar yadda ya zo hadisin Bukhari, hadisi na 5392. A nan hadisin yana cewa at-ta'un yaqa'u bi ardin, annoba na iya aukuwa a cikin ƙasa. Yace idan ta auku, fala taqud, fala taqu fihi, ku da ba kwa cikin garin kada ku je ku shiga. Sannan wala takhruju minhu firaran, wanda kuma yake cikin garin to kada ya ce zai gudu. Wanda baya ciki, annabi ya ce to kada ya shiga. Wanda kuma yake ciki kada ya ce zai gudu dan yana tsoron annoba din. To kaga a nan kuma akwai yadda aka karantar da mu ladabin yadda ake mu'amala da annoba. Shine a ka'ida a duniya, idan annoba ta tinkari wata al'umma, to ana so a takaita shiga wurin da fita a wurin. Wannan shine yadda ake. Shi yasa abin da Saudiya suka yi bai saba wa shari'a ba.
Allah ta'ala ya kare su bisa ga abin da muke zato da wannan cuta ta coronavirus, sai suka ce a ɗan ɗaga kafa daga yin me? Daga zuwa yin umura. Saboda me? Saboda kiyaye lafiyar al'umma da addinin su shine aulawiyya, shine priority. Me amfanin mutum ya tafi umura dalilin sai watsa mutum 1000 su watsa a duniya? Ai babu hikima. So da wannan tunani ne mai kyau a yi haƙuri da zuwa, a ɗan ba da lokaci a gani Allah ta'ala zai hukunta. Don haka kenan kaga wannan ya takaita, wani ba zai ɗauka ya je kai wani ba. Don yanzu ka je kashe wani ya je da shi ya yi umara na sati ɗaya, a wurin nan sai ya mu'amala da 'yan ƙasashe 100 a ciki, sai ya watsa wa kowa, kowa sai ya kai ƙasarsa. Me ribar wannan? Babu riba a ciki. Shi addini yana aiki da mai da sanin ya kamata.
Na'am.
Yasa sai aka ce a dakata. Wannan bai takaita a nan ba, duk ƙasashen da abun ya shiga, in akwai dalili ba ya zama dole aikin ka ya ce sai ka je ba, sai ka hakura da zuwa, sai wanda aikin ya zama dole sai ya shiga, wanda ke wurin kada ya fito. To kaga in ana aiki da irin waɗannan ladubba zai taimaka wajen me? Wajen takaita watsuwar cututtuka da muke da fama da su yanzu a duniya. Kuma baya ga haka, bincike na likitanci an babba da shawari, duka wannan iya cikin al'akhadhu bil asbab, shawarwarin da aka bayar da yadda ake mu'amala da abin mu kiyaye. Kaga na farko a hadisi an ce wanda ke ci kada ya fita sai fitan da ya zama dole, wanda ke waje kada ya shiga sai wanda shigan nasa ya zama dole babu yadda ya iya. Baya ga wannan akwai kuma addu'o'i da shari'a ta karantar. Gabanin magana akan addu'o'i akwai ladubba da aka karantar da mu. Ladubba a ce ana buƙatar yawan wanke hannu. Dukkan abin da mutum zai yi ya tabbatar ya wanke hannunsa, ya wanke hannunsa da kuma hand wash wanda yake da iya kashe ƙwayoyin cututtuka. Akwai su masu inganci, dan an wanke hannu cikin taimakon Allah an mutsuka na sakan 20 25 aka wanke, insha Allah ta'ala yana kashe ƙwayoyin cututtuka, ƙwayan cututtuka. To yana da kyau a nema a mallaka, amma na ji farashinsa ya ƙaru. An ce daga 300 da yan kai ya koma 4,000 da yan kai. Wanda ita ce matsalar mu, ba ma tausayin juna, ba ma tausayin juna. Duk abin da ya zo na bala'i wai da za mu tausaya mu ce a raba fi sabilillahi, to a lokacin muke kai fa wuka. Jiya nake ga wani complain ce wallahi 370 da ya kai, da ya je sai aka ce 4,000 da yan kai. Wani kuma ya turo, suka turo musu sako cewa su sun gama zaga masu rasa ya kare, saboda kowa ya ji ya nema kenan ko. Iya da muhimmanci a wanke hannu. Ana kuma iya ga alamominsa idan ka ga mutum iya tari kusa da kai, iya cikin shawari aka ce ka dan nisance shi, ka tsaya akalla mita 1 tsakanin ka da shi. Wannan babu laifi. Kar kuma ka zo masallaci ka je da aci kuma ka je ka yanke sahu ko. In mutum yana tari a ɗan nisance shi a matsa gefe. Ina fatan an gane ko. To in kaga kayi wani katon tari zai ga sahu kusa da kai ya ragu, to kar ka muzanta zato ko. Yana daga cikin matakin da ya dace a ɗauka a tabbatar an nisanci wanda ke da wannan. Na uku, idan akwai alamar sa a wurin, mutum ya tabbatar ya shiga wurin bakinsa na rufe, hancinsa na rufe, idansa na rufe. Iya daga cikin wuraren da ƙwayoyin cututtukan ke watsuwa, baki ko ido ko hanci. Shi yasa idan za a samu abin da ake rufe fiska da shi, yana da muhimmanci a yi ƙoƙari a rufe fiska da. In ko mutum ya ga alamominsa a jikinsa, sai ya je likita a duba shi. Akwai alamomin, akwai fever kamar zazzaɓi, akwai fatigue, mutum ya yi wata jin kasala ko gajiya a jikinsa. Na uku akwai pneumonia, iya da alaman kamar cutar pneumonia idan ya kama mutum. Duka wannan sai mutum ya kiyaye idan ya ga ɗaya daga cikin sun bayyana ya kiyaye. Na huɗu, yana sa shekan numfashi ya riƙa wahalar da mutum idan yana yin sa. In mutum ya fara jin numfashi yana wahalar da shi, waɗannan alamominsa ne na mutum ya yi ƙoƙari ya je wajen asibiti da gaggawa. Akwai yawan tari, idan tari ya yi yawa duka alamarsa ne. Kuma a yi haƙuri, kar ka je kai ta tari ka rufe. Don wani yanzu yana da shi, subhanallah, ina fa yi tari na zuma na ƙara. To waɗannan na daga cikin irin alamomin san an game alamar a kwaɗaitar da shi ya je asibitin. Akwai dama a ɗan matsa gefe, a ɗan matsa gefe, a ba shi wuri ya ɗan sarara ko. Babu laifi a shari'a irin wannan, duka ba laifi ba ne, ɗaukan mataki ne. Idan kuma ya shafi abin da ya shafi sunna, akwai addu'o'in da aka karantar da mu na kare kai daga annoba. Min babin misal, duka dai azkar da muke, azkarun saba wal masa, a dunkule su ne a cikin Hisnul Muslim na Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani ko al-azkar na Imam an-Nawawi. Muhimman addu'o'i daga cikin azkar da ya dace mu riƙe, akwai riwayan Abu Dawud rahmatullahi alaihi.
Kafa uku da safe, uku da yamma, shine a'udhu bi kali banda wannan ma bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Da sunan Allah wanda babu wani abun da ke cutuwa idan iya tare da Allah. In dai ka riƙe sunan Allah ka kuɓuta, a sama ne ko a ƙasa, shi Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne. Wannan hadisi Abu Dawud ya kashi hadisi na 588. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce wanda ya faɗi wannan, man qala ha salatan hina yusbihu wa hina yumsi, wanda ya kafa uku da safe da yammaci, ya ce lam yadurruhu shay'un, babu wani abun da a duniya zai cutar da shi. In dai ka faɗa, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce wallahi babu abin da zai cutar da kai a duniya. In dai ka faɗe shi a duniya nan, ba abin da zai cutar da kai. Lam yadurruhu shay'un, duk sharri ba abin da mutum ya iya da ka faɗa kafa. Kuma ita addu'a ana yi da yaƙini ake. Idan kana bismillahi la yadurru ma ismihi, kana kuma ba Allah baya karɓa. Hakikan addu'a da Allah yake karɓa wanda ka yi ta da yaƙini. Shekul Islam ya karanta wata addu'a da fiyayyen halitta ya ce in aka karanta aka samu wani bala'i, Allah yana karewa. Yana karanta sai ce to wallahi za a yi nasara gobe za mu yi. Sai wani ɗalibin sai ce insha Allah, ya ce insha Allahu littaukid, ba shartiyya ba.
Allahu Akbar.
In ka ce insha Allahu mun yadda, kana ƙarfafa mai na faɗa, ma ba sharadi ba ne. Don annabi ya riga faɗa ya ce wallahi za a yi. To da ka mu ba ma kokonto. In ka ɗauki addu'a za ka yi aiki da kar ka riƙa tunanin kai abun zai yi ko ba zai yi ba, abun haka ne, a'a, daga kayi ka samu yaƙini babu kokonto a kai. Shi yaƙini ke sa addu'a ta yi tasiri.
Allahu Akbar.
Amin. Na biyu, mu riƙe ita addu'a ta a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq. Hadisi ne a Sahih Muslim, hadisi na 2709. Annabi ya ce wanda ya faɗa kafa uku da safe, kafa uku da yamma, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce babu abun da zai cutar da shi.
Na'am.
Abu Hurairah ya ce wani sahabi ya zo sa manzo Allah ya ce wallahi na fito kawai sai kunama ta harbe ni. Annabi ya ce kayi addu'ar a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa? Ya ce ban yi bai ce kai ka jawo kanka.
Allahu Akbar.
Ai kai ka jawo kanka, inda kai da Allah ya kare ka. Sai ya ce yanzu ga kunama ta harbe ka? Ya ce eh. Ya ce to gobe za ka fito ka yi ta, idan ka yi la ta durruka, wannan kunamar sai dai ta gani ta bari, ba abin da za ta iya maka.
Allahu Akbar.
Ba abin da za ta iya yi, sai dai ta ganka ta bari, amma ba za ta iya yin komai ba. In ji wa? In ji annabi tsira da aminci tabbata a gare shi. So dole fa imanin mutum sai ya kai geji da in Allah ya faɗa sai ka ce wallahi tallahi haka ne, kuma ba ka kokwanto. Imanin da shakku ko kokwanto ba sa kawowa ziyara zuwa gare shi. Haka ake buƙata kai. Imanin da shakku ko kokwanto ba sa kawowa ziyara zuwa gare shi. So a riƙe wannan. Uwa uba a yawaita karanta kul huwa uku, falaki uku, nasi uku. Kul huwa, falaki, nasi, saboda hadithin Tirmizi, hadithi na 3575, da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya karantar da sahabbai, ya ce idan ka wayi gari da safe ko da yammaci, kul ka ce kul huwallahu ahad, ya ce talatan, wal mu'awwidhataini, da waɗannan kula'uzai biyu, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, su ne asali ba su cewa kula'uzai. Ai tun tashin mu kanana mun san da su ake maganin shedanu. To waɗannan kafa uku ka riƙe. Annabi ya ce in kai uku da safe, uku da yamma, ya ce takfika min kulli sharri, wannan sun kare ka daga dukkan sharri. Takfika min kulli sharri, duk wani sharri, annabi ya ce waɗannan insha Allah ta'ala Allah ya kare ka daga gare su. Ka karanta coronavirus ga da za ku kare da shi. Ka tura masa kula'uzai da sauran, kuma ka ɗauki matakin da aka ba da shawari na ne na ka ɗauka na kiyayewa insha Allah ta'ala. Ko na aminan ka da yake daga ƙasar can, kai ka san ya je gida ya dawo, kuna harkar kasuwa, in ya kira ka a waya ka ce a ba lokaci yanzu, a dan yi haƙuri tukunna. Wannan.
Ba laifi ba ne, ba sai ka yi ƙarya ba, dalilin yin ƙarya. Kada ya kira ka shayi ba na nan ina Mambila, a'a, kana nan a Abuja. Ga wanda yanzu ba zai yi, wallahi ba laifi ba ne. Annabi ya ce wannan babu laifi, kar ka kai ka ci ga cutuwa, amma ka riƙe addu'o'i, idan Allah ya kawo jarraba din sai ya kare ka. In ku Allah ya kaddara ita ce sanadi din, to sai ka rasu a matsayin shahidi. Ai kaga ba ai asara ba. Duk musulmin da ya samu darajar shahada ai shikenan ya more, ba wani abun da ake nema a duniya da ya kai wannan. So a riƙe waɗannan addu'o'i a karanta su, insha Allah ta'ala Allah zai kare mu daga coronavirus kamar yadda ya kare daga Ebola, kamar yadda ya kare daga HIV AIDS. Duk waɗannan suna nan suna zuwa. Ga mai nisan kwana kuma zai ga wasu a nan gaba, dan ba su kare ba. Fiyayyen halitta zai ce za su riƙa zuwa daga lokaci zuwa lokaci. Muna raye da wayenmu aka samar da HIV AIDS, a da wayenmu aka yi Ebola, ko ba da wayo aka yi ba? Yanzu muna raye kawai aka ce ga wani coronavirus ya fito. To haka za ka yi ta ƙirga su, yadda kaga HIV din, yadda kaga Lassa fever, yadda kaga Ebola, haka Allah zai kawo coronavirus shi ma ya zo ya wuce insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana kariya gaba ɗaya. Waɗanda suka kamu da shi Allah ta'ala ya ba su lafiya. Tare da cewa daman mortal rate ɗin bai yi muni ba, yawanci bai kashi wuce kashi 2 ko 3 cikin 100 waɗanda ya zama sanadinsu. Adadin wanda suka kamu da shi a duniya zuwa yau da safe mutum 87,000 da kaɗan ne, 87,000. Amma wanda ya ajalinsu bai wuce mutum 3,000 ba ko abin da ya kama da haka. So a shari'a ɗaukan mataki yana da kyau. Ga wanda suka yi tafiya ƙasar waje a kwanakin nan sun ce ana ɗaukan matakai da yawa a cikin airports mu da yawa, musamman na Abuja da Lagos da wasu wurare ana ƙoƙari. Wannan abu ne da yake mai kyau. Duk lokacin da bala'i ya tunkaro sai a ɗauki matakai da shari'a bata hana ba na 'yan adam, sai kuma a bi bayan su da addu'a, sai Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya.
Amin.
Muna cikin, amin ya rab, muna cikin babi na 46 ko da bakwai, babu ma ja'a fi tawadu'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ya zo cikin tawali'un manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, wato humility nasa.
Na'am.
Za mu tashi akan dogon hadisi, sai dai mu bi shi tare da fassara din saboda hadisin yayi tsawo da yawa.
Na'am.
حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميل بن عمير بن عبد الرحمن العجلي قال أنبأنا رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن أبي هالة عن الحسن بن علي قال. Wannan hadisi ya zo daga Sufyan bin Waki' daga Jumail bin Umair bin Abdurrahman al-Ijli. Kana ya ce anba'ana rajulun min Bani Tamim, wani mutum daga cikin Banu Tamim ya bani labari. Banu Tamim su ne manzo Allah ya ce ashaddu ummati ala Dajjal Banu Tamim. Idan Dujal ya bayyana duk duniya babu kabilar da yake tsoro kamar Banu Tamim. Dan wannan kabilar sun fi tayar wa Dujal hankali fiye da kowa a duniya, su suka fi tsanani a kansa. Wanda ya ba mu labari min waladi Abi Hala, iya daga cikin ƴaƴan Abu Hala. Abu Halan kuma shine zaujin Khadija, shine mijin farko na Nana Khadija bintu Khuwailid. Nana Khadija wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta. So mijinta na farko sunansa Abu Hala. Haka ake ko? Abu Hala. To shine mijin Nana Khadija. Daga baya kuma waye aure ta? As-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa sallam. Sai annabi mu ya aure ta. Ita ce kuma iyalinsa ta farko. Wannan na san a gidanka an sha karanta maka hadisin. In kan magana sai mace ta ce ku dai maza ba ku da wata sunna sai sunnar aure. Duk sunnonin duniya mace sai ta ce shi namiji na aure ya sani. In kai magana sai ta ce to ai annabi da bazawara ya fara, me yasa kai baka fara ba? Na san ana jan hadisin nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin. Mata su sun san hadisin, sun san cewa Nana Khadija ba auren farko ba ne haka fiyayyen halitta ya aure ta. Da haka duk inda kai magana suna duk ƙoƙarin sunan ka duniya sai ta ce kai dai inda ka fi ƙoƙarin kenan. Na san ana rankwashin maza da wannan da auren Nana Khadija ko? Radiyallahu anha. Yukuna Aba Abdullah, shi waladu Abi Halan ana masa alkunya da Abu Abdullah. An Ibnu Abi Hala, daga Abu Hala din. Shi wane ne Ibnu Abi Hala din?
Ibn Abi Hala kuma shine wan Nana Fatima radiyallahu anha. Shine sanda Khadija ta haife shi, gabanin ta yi aure da fiyayyen halitta, ta haifa masa Nana Fatima. Mafu? To shine ana ce masa Hindu bin Abi Hala, sunansa Hindu bin Abi Hala. Akwai sunayen da maza da mata na tarayya, kamar Hindu ana cewa namiji Hindu, ana iya gaya wa mace Hindu. Kamar Usama, ana iya cewa namiji Usama, ana iya sawa mace Usamatu. Ana iya sawa namiji Hamza, ana iya sawa mace Hamza. Duka dai tudun nan faɗa ne kawai, amma kowanne rubutun ɗaya ne shi ne. Dan wani abu wace sai ce Hamzatu, Usamatu, shi ma namijin Usama, akwai ta ɗin ƙarshen ban faɗa ba ne. Duka akwai. Wannan sunaye ne da maza da mata ke tarayya a kai, amma ban ce ka je ka sa ɗanka Usamatu ba a yanzu. Eh, ba wai an ce iya da wani falala na daban ba ne. In ka tashi cikin al'ummar da ake sa mace Usama, in ka sa yayi, amma a yanzu ka je ka sa wa matar ƴarka Usama, to za a samu ɗan jarraba a unguwar, kuma za a yi ta kallon ta wannan da ainihin haq, sai ma iya cutar da ita. So kula ga wannan, babu laifi mu takaita akan sunaye da suka fi falala wanda babu saɓani a kai. Namiji a samu Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulmalik, Abdulquddus, irin waɗannan sunaye. Mace a samu Amatullah, Amatul Rahman, Amatul Rahim, Amatul Malik, Amatul Quddus. Waɗannan sunaye sun fi falala asali, musamman daga farkon Abdullah, Abdulrahman. Mafhum? Tayyib. An al-Hasan bin Ali, daga al-Hasan ibn Ali, al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib kenan. Kana ya ce sa'altu khali, na tambayi kawuna, inji wa? Inji al-Hasan, shine Hindu ibn Abi Hala. Kaga zama saboda me? Saboda wannan na Fatima ne. So da haka shi ya zama agola ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba na manta ba, agola shine wanda mace aka aure ta ta zo da shi gida. To haka aka yi, na Khadija ta zo da Hindu ibn Abi Hala. So amma tun da dai ya zama wa ne na mahaifiya, ko da ku ta wajen uwa ne sunansa kawu ne. Haka wan mahaifiya ta wajen mahaifi kawu ne, ta wajen mahaifi da mahaifiya duka kawu ne. Sai dai wani ya zama kawu mai fuska biyu, wani kawu mai fuska ɗaya, amma kowa dai sunansa kawu. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce sa'altu khali, na tambayi kawuna, shine Hindu ibnu Abi Hala, wato Hindu ibnu Abi Hala. Wa kana, ya kasance wasafan, mutum ne da ya iya ba da description, mutum ne da ya iya siffata abu, ya iya siffata abu. In ya ga abu kace maka bayani, wani lokaci saboda iya bayanin ya ga abu ya baka labari ya fi idan ke gani. Shine wasafan, ya goge wajen iya siffata abu. Allah masa baiwa da iya ba da description na abu. Na taɓa wani abu alajabi a Saudiya, wani mutum da ya iya description haka, ya lokacin ba ma irin wayar salula irin wannan da ake aiki da ita. Ya zo shi daga can Asia ya zo, ina zaton ƙasar Malaysia ne. Bai jin Larabci sai Turanci, sai kuma ya samu askar da su suna jin Larabci babu Turanci. To sai ya zama ashe wani a cikin askar ne, jami'in tsaro, sai karɓi wani abu, sai suka rasa juna. Me ke iya faruwa? Ya rasa yadda zai communicating da su, to sai nemi taimako na. To ni kuma sai Allah ya sa zan iya bubbuga turancin a fahimta.
Allahu Akbar.
A fahimta. Mafu? Tayyib, to sai na shiga tsakani don a magance matsala. Ya faɗi me damuwar, na gaya musu. Sai suka ce me sunan? Sai ya ce shi bai ga sunansa ba. Amma yaya za a gane? Sai ya ce to su ba shi takarda. Suna bayi, sai ɗauki takardar haka, a cikin minti 3 sai suke cin, sai ya zana fuskar mutum. Yana miƙa, suka ce to ai wane ne.
Allahu Akbar.
Kuma aka nemo mutum, ya ce ai shi ne daman, ni kai nake ta nema. Kawai ganin sa yayi take ɗauki alƙalami ya haka, kuma ya ce, aka ce to ai wane ne, ya ce ba ai kaga iyawa ne. Yanzu wani ne ai ko iyalinsa kace ya zana, sai ya gama zana kana jira sai ya ga takardar. Wa sirru fi ma yusarru fihi, yanzu malam mai kawaidi, saboda gara ma kada ka gani, in ka gani ai zaka sa ya ji kunya. To akwai wanda sun iya bayani, iya bayani shi yasa Bahaushe ke cewa wai kanzon kurege. In ka ji an ce kanzon kurege, ba wai ƙarya ake nufi ba. A'a, ana maka bayanin wai iya bayanin abu ne har ya fi asalin daɗi.
Shi kurege ne ya ci karo da zomo. Shi kenan sai yake ba wa zomo labarin kanzo, cewa kanzo akwai garɗi, akwai ɗanɗano, akwai kaza. Yana bayanin har gyangyaɗi yake saboda daɗin kanzo. Sai kanzo ya ce, kai, bayanin ka nan kurege zai kashe ni dan daɗi, da Allah bar bayanan, ina ka cin je ci? Sai kurege ce, wallahi ban ci ba, ni ma labarin da ka bayar. Shi ma bai taɓa ba, tsabar iya labari ne shi ma yake bayani. Wannan shi ne. In ka ji Bahaushe ya ce maka ƙanzon kurege, to shi ne ka ba da labarin da labarin ya fi ma abin daɗi. Don haka Hindu ibn Abi Hala kana wasafan, Allah ya masa baiwa da iya siffar abu, ya goge wajen bayanin siffar abu. Ka san bayani iyawa ne, iyawa ne. Wani ne ba za ka fahimta, wani yana yi sai ka fahimta. Shi yasa da mai tabbata a sunna, inna minal bayani la sihira. A cikin bayani akwai sihiri. Wani idan ya maka bayani yadda ka san ya sihiri haka zaka ji abun ya shiga jikinka. Wani ya fara bayani sai kai bacci, kuma kana so ka ji amma ba za ka fahimci me ake yi ba. So baiwa ne. Allah ta'ala ya ji kan irin su Sheikh Muhammad Nasir Muhammad Al-Albani. Allah ya ji kan su Malam Ja'far. Duka waɗannan jama'a ne da suka iya bayani. Idan suka maka bayanin abu, duk daƙiƙancin mutum zai gane. Na ce duk daƙiƙancin mutum, ban ce kai ba fa ko? An hilyati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, akan siffar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. An tambayi Hindu ibn Abi Hala yayi siffar manzon Allah take tsira da aminci su tabbata a gare shi. Sai fara bayanin siffofin nasa, in ji wa Hindu ibn Abi Hala. Ya ce wa ana ashtahi ayya sifali min ha shay'a, ni ina sha'awan ya mun bayanin yayi siffar manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi take, ya yake idan zai siffata abu, yayi bayanin sa yake, yayi siffarsa take. Faqala, sai ya ce, waye wannan tambaya ne? In ji Alhassan Ibnu Ali, shi yake tambayan Hindu ibnu Abi Hala. Shine kuma Hindu ibnu Abi Hala zai bayani, sai a saurara. Duk wanda bai fahimci wannan bayanin ba, to akwai dakikanci tare da shi. Sai sa kowa sai zauna, saboda ya iya bayani. So wannan sai ka auna kanka, shin kai mai fasaha ne ko me? Ba sai an faɗa ba? To mutum mai fasaha ne ko mutum daƙiƙi ne? Tunda ba ka son mai da kai mukhatab na faɗa ko? To sai mu ji yadda ya siffata shi. Ya ce wa ana ashtahi ay yasifa li minha shay'a, ni ina kwaɗayi, ina bege ya siffata mun yayi manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake. Sai tambaye shi a cikin wannan hadisi a taƙaice ya ba da siffofi ɗaiɗai da darussa ɗaiɗai da saƙo gare ka da gare ni da gare su, aƙalla guda 41. Babu laifi mu ƙirga su a taƙaice in ba na manta ba. Faƙala, sai ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakhman mufakhaman. Siffa na farko ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance fakhman, mutum ne wanda yake mai kyan gini. Shi ba za a gan shi ɗan tsutu ba, in ka gan shi ka ga cikakken mutum. Tsawonsa bai yi yawa ba kuma bai gajarta da yawa ba. Shi sirarancin bai yawa ba, ƙibarsa ba ta yi yawa ba. Kowane janibi ka duba zai ga yana da cikakkiyar halitta. Mutum ne babba, ya fi kusa da girma fiye da ƙanƙanta, amma girman bai yawa ba. Shine fakhman sallallahu alaihi wasallam. Ai mun yi bayanin sifarsa da yawa a baya. A babin farko, babi na biyu mun yi bayanin sa da yanayin tafiyarsa. Idan iya tafiya, ka annama yanhaddu, kamar yana saukowa daga waje na tudu, yadda ka san ana saukowa a stairs haka yake tafiya sallallahu alaihi wasallam. Kuma mufakhaman, mufakhaman shine abun girmamawa ne shi. A zahirin halittarsa cikakkiyar halitta ce mai girma, girman da bai yawa ba, mufakhaman. Kuma kana ganin sa sai ga kwarjini, charismatic mutum. Sallallahu alaihi wasallam. Wato mutum ne mai charisma, shine mufakhaman. Duk wanda ya zo gaba gare shi, ko ka zo magana lokaci sai ya gagare ka.
Gashi da saukin kai, gashi da murmushi, amma iya da kwarjini. Kuma kwarjinin ya sa hatta maƙiyinsa idan ya gani sai ya gaishe shi, kuma idan ya gaishe sai ya girmama shi, sallallahu alaihi wasallam. Za a shirya a walakanta shi, an gaba da shi sai a gagarin walakanci. Shine sallallahu alaihi wasallam. Fakhman mufakhaman, iya da babbar halitta, girman bai yawa ba, amma kuma abun girmamawa ne. Ko ya aka yi sai an yi respecting ɗinsa, sallallahu alaihi wasallam. Na biyu ya ce ya tala'la wajuhu tala'lu alqamar lailatal badr. Fiskarsa tana wani irin haske, tana lu'ulu'u, tana annuri, yadda ka san daren da wata ta cika girman ta ya kai kololuwa. Daren nawa ga wata kenan? Kamar daren 14 ko abin da ya kama da wani. Shine lokacin da ta cika 13, 14, 15 ko ayyamul bid, inda hasken wata ya cika, ya cika, ya cika. Shine irin su Jabir radiyallahu anhu ya ce wata manzo Allah fito a dare, na kalle shi na kalli wata, ina tunanin wanda ya fi kyau. Na kalle shi na kalli wata, na kalle shi na kalli wata. Ya ce wallahi ya fi wata kyau. Ya ce ba ku kwanto haba, daga kaga shiga zan ya fi wata kyau. Sallallahu alaihi wasallam. Ya tala'lu al-qamar lailatul badr. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya hafi ta kyau, daga ka kalli fiskarsa ka kalla zai ka ce haba, wane ke yi wata, wane ke ai ya fi, sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara al-hadith bi tulihi, sai ambaci hadisin da tsawonsa, amma sai yanke. Fa qala al-Hasan, wato a nan fa hadisin samari za a baka a nan. Fa qala al-Hasan, sai al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu ya ce fa katamtu hal Husayn zamanan, sai na ɓoye wa ɗan uwana Husaini lokaci mai tsawo ban gaya mar hadisin ba. Mun daɗe da shi, ni ban gaya masa na tambayi Hindu ibnu Abi Hala ba. Ni kuma na san abin, ina ta more abin a zuciya ta, ban gaya wa kowa ba. Ya kwashi madarar ilimin, amma bai sharing ɗin wannan da ɗan uwansa ba, bai gaya masa ba. Thumma haddathtuhu, ya ce sai daga baya na bashi labari. Fa wajadtuhu, sai na same shi. Kadi sabaqani ilayhi, ashe ya riga ni ma tambayan hadisin.
Allahu Akbar.
Ashe ni da na tambaya nake ta koyewa, nake ta moran abun, in tuno daɗin da gaya kaina na yi murmushi in ji daɗi. Ran da na ce bari in gaya masa, da na faɗa sai ce na riga ka tambaya ni, na tambaya ni ba ban gaya maka ba ne. Dara ta ci gida kenan ko? Ya ce fasa alahu amma sa'altuhu anhu, sai na samu ya tambaye shi abin da ni ma na tambayi Hindu ibnu Abi Hala. Fa wajadtuhu qad sa'ala abahu an madkhalihi wa makhrijihi wa shaklihi falam yada minhu shay'a. Sai na samu ai shi ma ya tambayi baban nasa a matsayin mai wa kenan? Kawunsa. Saboda kawu ana ɗaukansa a matsayin me? A matsayin baba. Kawu da baffa duka a matsayin iyaye ne. Bisa ga tarbiyyar da aka mana ta girmama magabata tun ba aya ba hadisi da ake karantarwa, daga kaga wan mahaifiya ko kani, ai kaga wa, kaga babanka, matsayin uba ake bayarwa. Duka kawunanmu, baffaninmu baba ne. Sai mu tashi a ce baba wane, baba wane, baba wane. Ba haka ake faɗa ba, haka ake tashi, baba ne, kawuwa ne, baffawa ne, duka haka ake yi. Yaran yanzu ne suka zama yan boko, sai ce uncle ɗinsa ne in an yi sa'a. Duk waɗannan tarbiyyar ta lalace. In ka ce wa yaron mai na yanzu, in ka koma gida ka tare ka ce me sunan, me ma'anar uncle da Hausa, ka ga yadda za ka gane waɗannan kalmomi irin kawu, baffa, duk ba an manta da su, musamman waɗanda suke zaune a Abuja. Ita culture ta mutane, al'ada, in ba ta ci karo da addini ba, yana da kyau a riƙe ta. Musamman al'adunmu, mafiya yawan su al'adu da suka dace da shari'a, amma a yanzu sun yi karanci. Mafi muni shine da kana ga girman kawunka da babbanka, kana ga girman su. In babanka ya rasuwa ko na an kai karanka wajen, tsoro kake ji, sai sirkananka su kai kara, kana tsoro saboda mai an ji an gaya babbanka ko kawunka zai ma faɗa. To zai ina ruwansa da kawu, ina ruwansa da shi? Babban ma WhatsApp suke da shi, chatting suke, sai tura masa "Uncle, hi." Ba haka ake yi ba? Ai haka ake ce masa wani wai "Hi" a cikin duniya. Tarbiyya tana cikin manyan matsalolinmu da a dage a riƙa ci gaba da kula da su, a ci gaba don Allah, a ci gaba da kula da su. Wai wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
Abubuwa da yawa da muka zaka da su, yaran yanzu ba su san su ba, ba su sani ba. Duniyar ta canja gaba ɗaya. Canjin da ta yi a shekara 30, 40, 50 ya fi canjin da aka yi shekara 5,000 a baya. Komai ya canja gaba ɗayansa. Abincin da ake ci ya canja. In ban da shinkafa, mai saurin da yaran yanzu suka sani? Sai abin sha'awa. Duk ko abincin da ake yanzu, kace yaro ya so maka aduwa, ya so maka goruba, ya siyo maka yalo, ya haɗo maka dinya, ka haɗa shi da aiki. Yaran yanzu sai apple, sai apple. Apple din ma kace da Hausa an haɗa shi da matsala. Ordinary lemo ba kowane yaro ya sani ba. In ka ga ya gane, sai ya fassara kalmar Turanci. To bare kuma a je maganar su ragadada. Ko ka ce tsumi, ina yaran yanzu ka san tsumi? Ai ba su sani ba, ai an basu a baya. Ina suka sani? Yaran yanzu suka san yan tsame? Eh, abubuwan suna da yawan gaske. Shi yasa a riƙa kai yara gida, abubuwan da aka saba da su a riƙa musu. In ba haka ba, za ka tashi da yaran gaba ɗaya ba su ma san mai asalin su ba. Duk wanda bai san asalinsa ba, baya mutunta asalin nasa. Sai ka karantar da su asalin su, su mutunta asalin. Amma ba haka ba, nan gaba kaɗan za su manta gaba ɗaya menene ba asalin su ba. Abin da suke tuna sai iya abin da duniya ta globalization ta ba su. Wannan kuma shine wasu ƙasashe ne na daban suka yi dominating. Sai a wayan gari muna tashin ƴaƴan physically suna nan, amma bayan zaman su a nan physically ba abin da muke tarayya da su. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Don haka na uku, ƙalar Husain, sai Husain ya ce, fasa'altu abi an dukhuli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na tambayi kawuna akan shigan manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Faƙala, ya ce, kana idza awa ila manzilihi, idan ya zo shiga gidansa, jazza'a dukhulahu thalathata ajza. Idan ya shigo gida, yana raba harkokinsa gida uku ne gaba ɗaya. Sai ya raba abubuwan da yake gida uku. Na farko, juz'an lillahi, ɓangare ɗaya shine haƙƙin Allah kai tsaye na karatu, na ibada zuwa ga Allah. Duk abin da yake bauta ne kai tsaye ga Allah shine ɓangaren farko. Sai aka fara gabatar da haƙƙin Allah don shi yafi kowane haƙƙi nauyi. Na biyu, wa juz'an li ahlihi, wani ɓangare kuma sai ya ba wa iyalansa lokaci. Sai ya raba kashi na biyu na iyalansa ne. Wa juz'an li nafsihi, kashi uku kuma nasa ne. Ɓangare ɗaya haƙƙin Allah, ɓangare na biyu haƙƙin iyalai, ɓangare na uku haƙƙin kansa. Wannan shi ake cewa time utilization management and prioritization. Shine ka yi utilizing lokacinka, ka yi managing ɗinsa, ka ba wa kowane abu lokacin da ya dace da shi. Shine management na time. Prioritization kuma wanda ya fi kowane muhimmanci ka fara da shi. So abin da ya fi komai muhimmanci haƙƙin Allah, sai haƙƙin iyalai, sai biyo da haƙƙin kansa. Thumma jazza'a juz'ahu bainahu wa bainan nas, sai kuma kashi uku shine lokacin nasa a ɓangare uku nasan, sai ya raba biyu, sai ba wa mutane wani ɓangaren lokacin, wani ɓangare kuma na hutu ne kawai, ya kwanta ya huta. So da haka a cikin lokacinsa ne yake sauraron koke-koken mutane, sallallahu alaihi wa sallam. A cikin lokacinsa yake sauraron. So da haka na huɗu shine jazza'ahu bainahu wa bainan nas, shine darasi na huɗu. Shine yana raba lokacinsa, rabi ya ba mutane, wani ɓangare ya ba kansa, ko kashi 70 ya ba kansa ya ba mutane kashi 30, ko kashi 90 ya ba kansa ya ba mutane 10, ko kashi 40 ya ba kansa ya ba mutane 60. Ya ta'allaka da bukatarsa na hutu. Gwargwadon buƙatar hutun sai ya ga me sauran sai ya ba wa mutane. Na biyar, fa yaruddu zalika bil khassa ala al amma. Idan ya tashi yana yi, yakan ba da lokaci wa wasu keɓantattun mutane da suka fi muhimmanci. Abun da ya ba su kuma sai ya ce su isar da shi zuwa ga sauran jama'a. Wato yana matso da manya-manyan almajiransa kusa da su, saboda abun da suka koya su ne khassa, za su je su koya wa sauran mutanen gari. Shi yasa da aka kenan aka zo majalisi, in aka ce ga majalisin limamai da malamai, ana karantar da malamai da limaman garinku, muhimmancin wannan majalisin ya fi majalisin da su suke karantar da su, saboda sai an karantar da su, an musu tadribi, za su karantar da sauran al'umma. Mafhum?
Na'am.
Tayyib.
Na shida, wala yaddakhiru anhum shay'a. Idan kuma ya zo bayani baya ɓoye musu komai. Duk abun da ya dace ya gaya musu na ilimi, ya dace ilimin su ya sani, baya rowar ilimi. Kuma bai ɓoye ilimi dan kada wai wani bai sani ba, kada a gaya mar gara ɓasa ya je bauta Allah ya shiga aljanna, baya wa. Shi duk abun da yake da shi na ilimi, in dai lokacin faɗa ya zai faɗe shi. Sai dai in matsayinka bai kai a gaya maka ba a lokacin ba, in dai kana da buƙata zai baka. Wannan shi ne abin da Qur'ani ya karanta da mu ko da cikin Ali Imran ko wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. To ina yake? An samu wani zai musulunta, ina yake? Don haka Allah ta'ala ya ce mana Ali Imran iya cikin mithaq, alƙawari da ya ɗauka na Ahlul kitabi shine su bayyana ilimi kada su ɓoye shi, su bayyana kada su ɓoye. Gabanin ku ɗauke shi, an tambaye shi ya ce na so musulunta in public. Kana so ka musulunta in public? A tambaye shi yana buƙata? Kun tambaye shi yana buƙata? To bismillah. Ina yake? To ya tafi. So ya ce abin da ya zaɓa ne, don haka bayi da damuwa don kowa ya gan shi. Yana da kyau gabanin mu musuluntar da mutum mu nuna duniya mu tambayi izininsa. Yanzu abubuwa sun canza. Akwai privacy na kowane mutum, sai ka tambaye shi yana so, eh yana so, bismillah. Insha Allah. So what is your name?
Walter.
Walter.
Yes.
Do you want to embrace Islam?
Yes, sir.
So the meaning of Islam is to believe in the oneness of Allah and also to testify that Prophet Muhammad is Allah's messenger. Are you ready to accept that?
Yes, sir.
Then you say, La ashhadu an la ilaha.
La ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Meaning, I believe there is no deity worthy to be worshipped except Allah.
I believe that there is no deity worthy to worship than Allah.
And Prophet Muhammad is his slave and messenger.
Prophet Muhammad is his slave and messenger.
You are now a Muslim. Inshallah, congratulations. Congratulations. Do you want to change your name?
I can add to my name, not change it.
Oh, you want to add something. So what do you want to add?
I can add Umar.
Oh, you want to add? Inshallah, Umar has been added to your name. Inshallah. Umar has been added to your name. Congratulations. Inshallah. Malam sai a je a karanta da shi wanka ko? Congratulations. Na. Na bakwai, wa kana min siratihi fi juz'il umma itharu ahli al-fadl bi idnihi. Iya daga cikin tarihin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, a cikin lokacin da yake ba wa al'umma a nasa, yana fifita ma'abota falala akan saura. Idan aka zo majalisinsa sai zama akwai sarki da ya zo shi zai ji karatun, to yakan ba shi muhimmanci sai kawo manya kusa. Kun gane me hikimar? Idan talaka ya musulunta, shi kaɗai ya musulunta, in an yi sa'a shi ne a samu matarsa da 'ya'yansa su bi shi. Amma in sarki ya musulunta, duka garin ake bin sa.
Gaskiya ne.
Shi yasa manzo Allah idan aka zo majalisun sa, in sarki ya zo ko ba musulmi ba ne, yakan girmama shi. Dubo wasiƙar da ya tura kiran sarkin Rom a cikin kitabu Bad'il Wahyi a Sahihul Bukhari, kitab na farko. Yace ila azimin Rom, zuwa ga mai girma sarkin Rumawa, mai girma ya kira shi ila azim. Saboda me? Saboda kyautatawa yana sa a gane kyan addini. Shi addini ba dan kaushi ba ne, addini dan taushi ne da kyautatawa da mutuntawa. In ka ɗauke sa, manzo Allah bai son kaushi. Sahabbai suka zo gaban sa, in sunan mutum na kaushi ne sai ya canja. Yanzu akwai wanda bai manzo Allah ce me sunanka? Ya ce sunansa har yaƙi. Annabi ya ce a sunanka ba har ba, ba ma so, sai canja masa sunan. Wani ya zo sunansa, ya ce me sunansa? Annabi ya faɗa, ya gaya masa, ya ce ma'anan sunanka kaushi.
Annabi ya canza sunan, ya ce bai ba, sunanka Sahalu, sauƙi da taushi. Sai ya canja masa sunan take. Hatta sunan da ka zo da shi in bai yi daɗi ba sai ya canja. To rashin sani yanzu ga matasanmu waɗanda suke harkoki na duniya, sai mutum sunansa Muhammad ko Abubakar sai ya canja sunan. Yanzu akwai masu suna Ebola. Yanzu sati da ya wuce akwai wanda ya canja sunansa wai coronavirus. Allah ji wa kai mummunan fata. Mutum ya bar Abubakar ko Umar ko Abdullahi ko Abdurrahman ko Ibrahim ko Musa ya mai da kansa coronavirus. Haba jama'a, yayi mun yi wa kanmu adalci? Fiyayyen halitta suna idan ma bai daɗi ba canja yake. So idan aka zo majalisin yakan fifita waɗanda suke da ma'abota falala. A cikinsu idan akwai aran ma ya zo, to ya wanda fa ba aran ma ba. Saboda wanda ya dace Qur'ani ko a kabari a gaba ake sa shi. Ai mun ga yadda aka yi wa ahlu Badr, ahlu Uhud. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na takwas, wa qasmuhu ala qadri fadlihim fi din. Idan ya tashi raba musu lokaci, yakan ba su lokaci gwargwadon falalansu a addini. Wanda suke manya-manyan malaman sahabbai suke da daraja sun fi waɗanda suke ƙasa da su. Wanda suke sai kuma na biyu sai na uku, haka yake bin su da falala. Tayin ɗinka lokacin da ake baka gwargwadon falalarka. Saboda me? Saboda kai ɗin nan kai ma shugaba ne. In aka baka to ƙarƙashin ka akwai sauran irin mabiya da yawa da su karɓa. Lokacin da muke samun lokacin shiga ƙauyuka da muna shiga ƙauye ɗaya, muna zuwa gidan sarki muke tafiya. Sai mu tafi gidan sarki mu je mu gaishe shi, ko ba musulmi ba ne. Mun sha irin ƙauyukan Tura mun shiga, mun je mun kwana a kan dutse, mun kwana a cikin ɗakunan da zaka juya wallahi sai ga maciji na shigowa cikin ɗaki. Akwai ran da muka je aka sauke mu a wani ƙauye, mun je da awaye shekara 23. A gidan da muka sauka a dare mun kashe maciji 17. Kuma haka muka zauna. Muka je wajen sarki muka gaishe shi, muka kai masa shadda, muka kai min zannuwa wa iyalansa a ba su, muka sai buhun shuga muka kai, aka kai shinkafa, komai aka mutunta. Ba musulmi ba ne, muna gama muka ce me muka ga mutum mun zo wa'azi, shi ya ce a tara jama'a, kowa ya tafi wajen wa'azi. Kowa aka zo aka tara me, saboda sarki ya fahimce mu. Amma inda da muka zo garin kawai sai muka daura speaker, sai muka fara ruba masa kaulasa. Gaban mun zo sai ce ba za a yi ba. To yanzu mu tukunna shi yake mana gayyata, mu muna zaune, shi yake gayyata. Kuma duk safiya sai ya zo ya gaishe mu, shi sarkin garin. Ya ce to musuluncin irin naku ne da kowa riga ya karɓa. To shi yasa shi mai addini ba kausasawa yake ba, tausasawa yake. Kai mai wa'azi ba ɗan jarida ba. Ɗan jarida ne zai ce a faɗa a watsa, amma kai rarrashin mutane kake don su gane gaskiya su bi. Mai addini ɗan rarrashi ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa minhum dhul haja, a majalisin wanda zai zo da buƙata ɗaya, wa minhum dhul hajatayn, wani buƙata biyu, wa minhum dhul hawaij, wani buƙata uku, buƙata ɗaya, biyu, uku, haka za a zo da shi majalisi din. Na tara, ya tashaghalu bihim wa yashghuluhum fi ma yuslihuhum wal umma min musa'alatihim anhu. Yana shagalta da su, yana kuma shagaltar da su da cewa su damu da abin da yake nauyi a kansu na al'umma. In yana karanta da su ce duk wanda ke da nauyi a kansa ya je ya kiyaye nauyin da ke kansa, ka kiyaye nauyin iyalanka, ka musu adalci, ka tausasa musu, ka yi kaza wa 'ya'yanka, sai musu wa'azi akan wannan. Na 10, wa yaqulu, yana cewa li yuballigh ash-shahid minkum al-ghaib. Sai ce duk wanda ya ji a nan a cikin ku to ya je ya gaya wanda bai ji ba. Ku a nan ku zama kaman ambassadors ne. Duk abin da na gaya muku sai ku je gida ku faɗa. Shi yasa ka'ida in kana so ka yake da wannan, in ka samu zuwa wa'azi da iyalanka to sai fi falala. Sai ka ɗauko iyalinka ka ce zo mu je mu ji wa'azi, zo mu tafi ta'alim. In ba a samu ba, duk abin da aka yi kana koma zai ce zo in gaya miki me ya karantar da mu. In ba haka ba sai ka zo ka yi ta shan shama'il, kana koya, kana karuwa, tana gida ba ta da wata fasaha sai yadda ake bara magi.
Gaskiya ne.
Ya zama duk expertise ɗinta a kicin ya ƙare. Kai kuma kana ta fahimtar addini, kuma kana so yadda kake gyara tsakaninka da Allah, kana so ita ta gyara, amma a cikin jahilci. Ba a taba haka ba a duniya.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da bai jin wa'azi, bai karatun addini, ya nisance shi kullum, ba wa'azi, ba jin karatun addini, ba karanta Qur'ani, ba jin tafsirin Qur'ani, wallahi ko a gidansu ake sai da imani sai ya rasa shi. Ba a taɓa retaining imani da jahilci ba, a taɓa yi ba a duniya. Ko a gidansu ake rabawa, shi sai ya rasa. Za ka taɓa zuwa majalisin ilimi a yi karatu a tashi baka ji ka ƙaru ba? To kaddara shekarun nan da muka yi muna yi, Iyalan ka ba taɓa zuwa ba, me yasa kurakuran ka ba zai yawa ba? Zai yawa. Kai kana zaune kana maganar shama'i, tana zaune tana kallon me? Tana kallon sabuwar drama da aka sake. Tunanin ta kenan, an yi sabuwar drama, an yi kaza kaza. Shi kenan, saboda abin da ka koya mata kenan. Ka ba ta DSTV a gida, ka ba ta Star Time, ka ba ta komai da komai. Shi kenan, ita ma sai ta kwasan drama. Kana jan hadisi tana ja maka maganganun yan drama, wacce ta ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Shi ne quotation, babu aya babu hadisi, wala sallaka wala salla. Kuma abin da ta koya kenan. Shi yasa in kana son auren ka ya zama iya da compatibility, shine duk inda kake ci gaba, iyalanka su riƙa ci gaba ta wannan direction din. In ba haka ba, za a kai matakin da duk yadda kake son ta zaman ba zai yi ba, kuma duk yadda take son ka zaman ba zai yi ba, saboda ba kwa kan shafi ɗaya. Mafhum? Tayyib. Sannan na 11 sai ce wa ablighuni hajata man la yastati'u iblagaha. Ku riƙa isar mun da bukatun wanda ba zai iya zuwa gare ni ya kawo bukatarsa ba. Wannan kuma nasiha ake mana gaba ɗaya. Duk mutumin da ke da ikon zuwa gaban wani shugaba, shugaban nan ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ne, sarki ne, shugaban majalisar malamai ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, kowane mutum in kai kana da ikon ka je gabansa, to idan za ka je gabansa ka ɗan riƙe guzuri ko da guda ɗaya na matsalar al'ummar da ba su yi zuwa gabansa su faɗe ta ba. Inda za ka je ko guda ɗaya ce, ka ce akwai jama'ar ka, ranka ya daɗe, da wallahi ba su da ikon zuwa, amma suna cikin matsala ta kaza, ko guda ɗaya ka faɗa. Ya sa manzo Allah ya ce duk wanda zai zo gabana ya kawo mun damuwar wanda ba yi da darajar da zai zo gabana ya faɗe ta. Wannan shine ka'ida. To da ko da akwai abin da zaka faɗa na daban, sai ka ce amma fa akwai talakawa, ranka ya daɗe, da suke da matsalan kaza da kaza, ya dace a isar maka. To idan ya san abin da ya gaba, sai ce na gode, Allah ya maka albarka. Duk shugaban da ke son ya yi nasara ya fi so kawo masa matsalar al'umma ta ƙasa-ƙasa, ba al'umma da suke na sama ba. Gaya masa me a ƙasan can ƙasa-ƙasa, wani rayuwa ake ciki. To da waɗannan tausayinsu da share musu hawaye Allah yake maka rahama in kana shugaba. Ba kawai da jin matsalolin biloniyoyi ba, a akwai talaka wanda yau a gidansa abin da za a ci babu. Ina isa ya ga kantoma? Ai ba zai ga kantoma ba, bare ya ga gwamna. To ran da ka samu ikon zuwa gaban kantoma, gaban gwamna, gaban shugaban kasa, gaban wane wane, duba bukatun al'ummar da ba za su yi zuwa jin su faɗa ba, sai ka faɗa. In aka yi sa'a ka faɗa, sai ta yi aiki, sai a yi aiki da ita, sai ka ga Allah maka rahama. In ma ka faɗa ba aiki da shi ba, a wurin Allah ka sauke nauyi. Mafi sauƙi a wurin Allah kai ka kuɓuta. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na 12, fa innahu man ablagha sultanan hajata man la yastati iblagaha, duk wanda ya isar wa shugaba buƙatar mutumin da ba zai iya zuwa gaban sa ya isar ba, sabbata Allahu qadamaihi yawmal qiyamah. Shi wannan mutumin gobe kiyama Allah zai tabbatar da dugadigansa. A lokacin da ake watsa mutane kaban auduga a filin kiyama, shi sai ka gan shi dan cukwikwi, amma tafiya yake a filin kiyama tiryan tiryan. Amma sai ga wani ƙato wajen kilogram 150 iska ta watsa shi a sama. Amma shi ba yi da nauyi, amma sai ya gan shi a filin kiyama bai cikin matsala. Me dalili? Ya isar da haƙƙin da Allah ta'ala ya ce a isar. Ya je gaban shugaban ya masa nasiha, babu wanda ya sani. Kuma ƙa'ida ta Ahlus sunna, ana so kai wa shugaba nasiha ne sirran. Shine ka'ida. Ba wai nasiha ba ne ka zo kawun bari ka ce to gwamna ko ciyaman ga nasihohin mu gare ka, a sunansa ba nasiha ba, wani ya zama publicity. A wannan lokacin da ka ce ga saƙon, to ka zama ɗan jarida. To nan ka aikin jarida kake, ba na liman ba. Aikin liman shine sai rubuta takarda ya ce akwai matsalolin al'umma, muna so mu isar maka, muna neman appointment mu zo mu gaya maka. In shi shugaban ya san darajar malaman sosai, su kuma sun kama mutuncin, sai ce a ce akar maka da zan zo gida.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Saboda ya san in ka zo baka faɗan buƙatar kanka, ta al'umma ne. Shi shugaban ko da ya karatu yana da wani. Kana zuwa da dogon gemun ka sai ya gaya za ka faɗa. Al'umma talaka ne, za ka zo maganar makabarta ta lalace ne da takin noma da lalacewar harkar ilimi, ko kuma kana buƙatar kujerar hajji ne a saya maka sabuwar mota. In ka faɗi na farko na al'umma, sai ce wannan malamin Allah ne. In kana maganar kujerar hajji ne, sai ce da za a kawo guda biyu aka raba kalla, sai ne. So ai azumin shinkafa nawa ake kawo maka buhu biyu, za a kawo 20. To matsalar ka mai sauƙi ne, daga nan ko shi ke da girma ya faɗi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah zai tabbatar da kafar su. Yasa Qur'ani ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya.
Wa fil akhirah. Wata sura kenan? Eh? Suratu Ibrahim, haka ne. Aya ta nawa? Aya ta 27. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa Allahu ma yasha. Aya ta 27, haka ne. Na 13, wala yuzkaru indahu illa zalika. A wurin manzon Allah sallallahu ba ambatan abubuwa kawai sai muhimmai na al'umma. In an zo wajensa ba a tadi a majalisinsa. Ba za a zo a yi tadi a yi gulma ba, wanda ya canza fentin gidansa, a yi wanda ya yi kaza, su wanda sun yi kaza, ba a haka. In aka zo wajensa kawai shine magana akan matsaloli da kuma solutions. Ga damuwa ga mafita, ga damuwa shine kawai magana. Wanda suna da matsala kaza kaza, to me ya dace a musu shine kaza. Wanda kuma suna cikin kaza, me to kawai in ka zo gabansa shine an zo magana akan matsala ce don a nemi solution. Amma majalisinsa ba wurin ba da labarai ba ne. Ba a zuwa a taru a yi labarai, sai dai a faɗi matsalar al'umma da kuma solution ɗin. Ga cuta ga magani, shine abin da ake a gabansa. Sallallahu alaihi wasallam. Wala yaqbalu min ahadin ghayrahu. Duk girman ka ba zai bari ka zo majalisin sa kai ta tadi ba, baya bari. Kai in dai ka zo sai da faɗi menene matsaloli, sannan menene mafita, wani nasara muka yi zuwa yanzu, ya za mu ƙara yin nasara. Na 14, wa yadkhuluna ruwadan la yaftariquna illa an zawaqin. Sukan zo wajen manzon Allah sallallahu ruwadan, su ne mabukata. Akan zo gabansa da matsaloli da yawa. Wala yaftariquna, ba sa watsewa daga wurin, illa an zawaqin, akalla sai an ɗanɗana maganin cutar da aka zo da shi. Zawa ba dole ka samu dukkan biyan buƙata ba, amma aka zo gabansa da matsala ba a tashi sai an samu ɗanɗanon mafita a cikinta. Kowace irin matsala ce. Wa yakhrujuna adillatan ya'ani alal khair, suna fita a wurin akan alheri. Duk wanda ya zo wajen baya fita da ikon Allah sai ya samu alheri na abin da ya kawo shi. Shine majalisinsa. Mafi kankanta an gabo da matsala, in babu maganin a maka nasiha, a kwantar maka da hankalinka, a ce ka mai da abin zuwa ga Allah. Wannan jarrabawa Allah ya yi ne don ya gwada imanin in kai haƙuri ga makomarka aljanna. Shine baka zuwa da matsala ba tare da an kwantar maka da hankali ba, in ba abin da za a baka sai ka samu kwanciyar hankali da ayoyin da za a dura maka ka ji ka koshi da su. Saboda wani lokaci wanda ga gabanka da damuwa, ba wai dole sai ka ba shi solution ba. Na farko, ya ka karɓe shi? Na biyu, da ya faɗi matsalar, ya ka nuna ka damu idan ta damuwa ne? Ya zo ɗansa za a masa sajiri, kuma wallahi babu kuɗin da za a iya yi. Kaga babbar matsala ce ko? Ba zuwa yi maka da matsalar cewa yana so ya canja mota ba. Wannan ai ba damuwa ba ne ka canja mota, buri ne sunansa. Wannan babin sa ya zo ɗansa da bayi da lafiya, ga halin da ake ciki, ko garinsu ne ga wata annoba ta auko, ko ga halin da suke ciki. In ka ba sai ba abin da zan ba ku, da ba ruwana, ba zai fahimce ka ba. Kuma ka ƙara ma damuwa ne da ya zo ya yi kwantar da hankalinsa. Wallahi na damu yadda kuka damu, ga abin da ya dace a yi, ka masa nasiha, ka ja hankalinsa. In kuma na samu gabar da za a iya taimakawa, zan yi ƙoƙarin da zan yi. Da Allah a kwantar da hankali, Allah ya san halin da kuke ciki, ba za mu manta da ku a cikin kyawawan addu'o'inmu ba. In ka yi nasihu sai ka ga hankalinsa ya kwanta. Ai mutane suna da hankali, amma mutum ya zo ka ce to ku je ku yi ta yi, ku je ku yi ta yi, ba wani abin nan, ai ba zai fahimce ka ba. Amin ya rab. Kana fasa'altuhu, ko da ke ina gara mu yi haƙuri a nan karatun ba zai kare ba. Na yi ta gudu na a kammala babin, to hadisin ma bai kammala bare babin. To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu yi kwanan jeji kenan ko? Insha Allah.